Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Zare ku ji yadda a tarihin ƙasashen yammacin yankin Afirka, inda dai Nijar da Mali da kuma Burkina Faso da Chadi da Togo suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, yayin da dai suka kafa sansani a jamhuriyar Nijar a Tiliya domin gudanar da atisayen sojoji, wanda abin ya gagarumin matuƙar burge 'yan ƙasa da kuma sanya farin ciki a zukatan dubbannin al'umma. Sai dai kuma wasu ɓangarorin fa dubbannin al'umma dai suna baƙin ciki da kuma nuna takaici. Haka kuma zalika dai masu sauraro, muna ɗauke da rahoton yadda ƙasar ta Amurka ta bayyana kan cewa tabbas ficewar jamhuriyar Nijar za ta yi da na sanin ficewarta daga ƙasar ta Nijar, domin tana gagarumin ba da gudumawa sosai ta fannin tsaro da kuma fannin agaji. Haka kuma zalika dai za dai ku ji yadda tarayyar Turai ta cire ƙasar ta baranta kanta da ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan cewa ta dakatar da duk wani aiki na ceton ƙasa da take a jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma muna ɗauke da wasu sassan rahotanni daga Nijar da Najeriya da kuma Mali da Burkina Faso da Chadi da dai sauran wasu gurare. Sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, da wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar Chadi da kuma Togo tare da haɗin gwiwar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun dai haɗa kansu a guri guda, yayin da dai suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin fara atisaye waɗanda zai ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin Sahel da kuma kawo ƙarshen duk wasu masu ƙulle-ƙulle da kuma duk wasu masu son ganin bayan Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda wannan dai shine dai zamu ce kusan a karo na farko da sojojin Nijar da Mali da kuma na Burkina Faso da na Togo suka kulla suka fara atisaye kuma a guri guda, duk da dai ƙasashen guda uku daga cikin wa'innan ƙasashe sojoji ne ke mulkar su, kuma kazalika ba sa cikin ƙungiyar ECOWAS, amma kuma sauran ƙasashen guda biyu wato Chadi da kuma Togo su kuma suna dai cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, amma kuma duk da hakan suka nuna cewa su fa tabbas al'umma ne a gaban su. Don haka tun da Nijar da Mali da Burkina Faso sun kasance 'yan Afirka, to fa dole ne za su haɗa kai da su domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin da kuma kawo ƙarshen masu ikirarin jihadi da ke ɗauke da muggan makamai waɗanda suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, wanda har kawo yanzu dai an gaza shawo kan matsalar. Hakan ne dai ya sa ƙasar ta Chadi da kuma Togo da Burkina Faso da Mali da Nijar suka haɗa kawunansu a guri guda, yayin da dai suka fara gudanar da atisaye a Tiliya da ke ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai da kuma sojojin ƙasar ta Amurka sun bayyana kan cewa tabbas za su janye duk wasu dakarun nasu da suka jibge a jamhuriyar Nijar a dai cikin wannan sabuwar shekara. To amma kuma Amurka ta ƙara gargaɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan cewa kamata ta ci gaba da taka tsantsan, kuma kazalika ta mai da hankali musamman ma dai wurin da ta ce za ta fara sayarwa da ƙasar ta Iran da makamashin uranium. Amurka dai ta ja hankalin ƙasar ta Nijar akan cewa ta yi taka tsantsan, kuma kazalika Amurka ta bayyana kan cewa tabbas Nijar za ta yi nadaman koran sojojin Amurka da kuma yanke duk wata hulɗa tsakaninta da Amurka nan gaba, kamar yadda Amurkan ta bayyana kan cewa tana matsayi gagarumin ba da gagarumar gudumawa a tafiyar da harkoki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro a ƙasar. Sai dai kuma Firaministan ƙasar wato Malam Ali Lamine Zeine ya ce cewa tabbas wannan gargaɗi da ƙasar ta Amurka ta yi wa Nijar yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara fusata su, domin Amurka ba ta da hurumin da ta ce cewa ga ƙasar da take so Nijar ta ƙulla mu'amala da ita, kuma kazalika ta ce ba ta ƙulla mu'amala da wannan ƙasa. Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya bayyana kan cewa Nijar dai ƙasar su ce, kuma kazalika yankin su ne, sannan ya zama dole a bar su su yi duk abin da suke so, kuma kazalika ya zama dole duk ƙasar da suke da ikon ƙulla mu'amala da ita duk duniya babu wanda isa yana su ƙulla mu'amala da ƙasar da suke son ƙulla mu'amala. Haka zalika kuma idan ba sa son ƙulla mu'amala to babu wanda isa sa su ci gaba da ƙulla mu'amala da wasu ƙasashe. Amurka dai ta bayyana takaicinta a yadda gwamnatin Abdurrahman Tchiani suka datse hurɗa tsakaninta da su. Ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar sun kama hanyar samar da ingantaccen ƙungiya Yayin da dai suke son ƙungiyar tasu ta AES ta zama ɗaya tilo ko kuma ta yi shura a yankin ƙasashen yammacin Afirka, hakan ne yasa suka zage dantse domin samun ingantattun makamai da kuma ci gaba da horar da sojoji tare kuma da tsayawa kan matsaya ɗaya, wanda hakan zai ƙara taimakawa wurin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma ƙara firgita makiya masu son ganin bayan ƙasar ta Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. Wanda hakan ƙungiyar ta AES ta ce cewa tabbas dalilan da ya sa suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS dalilai ne waɗanda suna da yawa, kuma kazalika ya zama musu dole domin su haɗa kawunansu a guri guda, domin haɗa kawunansu a guri guda hakan shine zai ƙara taimaka musu wurin ƙara tabbatar da ingancin tsaro, kuma kazalika su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda hakan shine zai ƙara tabbatar da ingantattun abubuwa da dama a ƙasar ta yankin AES. Sai dai Mali da Rasha na aikin gina tashar wutar lantarki mafi girma a yammacin Afirka. Ƙasashen Mali da Rasha sun dai fara gudanar da aikin gina tashar, sun kaddamar da aikin gina tashar samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana mafi girma a yammacin Afirka, kamar yadda ministan makamashin ta Mali Bintu Tamara ta shaidawa gidan talabijin na ƙasar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da fama da matsalar ƙarancin wutar lantarki, inda rabin al'ummarta ne kaɗai ke iya samun wutar lantarki. A jawabinsa, Grigori Nazarov, shugaban kamfanin Novowin da ke kula da ayyukan gine-gine na Rasha, ya ce ana sanar tashar wutar lantarki ta samar da megawatt 200, wanda hakan zai ƙara yawan wutar lantarki da ake samu a Mali da kaso 10. Aikin cibiyar zai laƙume kuɗi da ya kai dala miliyan 217, kuma ana sa ran kammala shi a cikin shekara guda. Idan ba a manta ba, yayin wata zantawa da aka yi a watan Maris ta waya tsakanin shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban mulkin sojin Mali Kanar Assimi Goita, shugabannin sun tattauna yadda za su ƙara danƙon alaƙa da ke tsakaninsu ta ɓangaren makamashi da noma da kuma harkar ma'adanai, wanda tabbas hakan zai ci gaba da ƙara ƙarfafa musu gwiwa, kuma kazalika hakan zai ci gaba da ƙara inganta tsaro da kuma ƙara ƙarfafa hulɗa tsakanin Rasha da kuma ƙasar ta Mali, wanda Nijar ma dai da Burkina Faso tuni da dangantaka ta ci gaba da ƙara ƙulluwa tsakanin wa'innan ƙasashen guda biyu. Rashan dai ta ƙara jaddada ƙudurinta na ci gaba da taimakawa Mali kan lamuran tsaro. Ma'aikatan harkokin wajen Mali ta ce Rasha ta jaddada goyon bayanta ga ƙasar bayan kawo ƙarshen aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a cikin ƙasar. A sanarwar da ma'aikatar ta fitar, ta ce ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ne ya ba da tabbacin hakan. Tun bayan ƙulla alaƙa tsakanin gwamnatin sojin Mali da Rasha, ƙasar ta buƙaci rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya MINUSMA ta fice daga cikinta. A ranar 16 ga watan Yunin da ya gabata ne dai ministan harkokin wajen Mali Abdullahi Diop ya miƙa wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya buƙatar ficewar rundunar daga ƙasar. Rundunar ta MINUSMA na da sansanoni daban-daban da ta samar a ƙasar tun bayan kafa ta shekara ta 2013 da zummar taimakawa ƙasar wajen yaƙi da masu kirarin jihadi. Ruwa ya tsami tsakanin Majalisar Ɗinkin Duniya da Mali tun bayan juyin mulkin shekara ta 2022 da ya maido da gwamnatin soji da ta yi watsi da alaƙar tsaro da ke tsakanin ƙasarta da Faransa da ta yi mata mulkin mallaka a ƙasar tasu ta Mali, wanda kuma yanzu dai alaƙar na ci gaba da kulluwa ne tsakanin Mali da ƙasar ta Rasha, wanda Janar Assimi Goita yake ƙara nuna jin daɗi da kuma ƙara nuna godiya game da ƙara farin ciki da yadda ƙasar ta Rasha take ci gaba da mu'amala da su bisa gaskiya da kuma riko na.